أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 25 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 28 ga watan tara, miladiya 2024. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Yau Allah cikin ikonsa, kamar yadda satin da ya wuce mun yi magana akan mun gama wancan littafi, wato Uluwul Himma inda Rijalil Umma. Yau kuma da izinin Allah tabaraka wa ta'ala za mu gabatar da wani sabon littafin. Fatar da muke yi, yanda muka yi wancan muka gama, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon gama wannan shi ma, koma ba mu gama ba dai, Allah ya ba mu ikon fahimtar abin da ke ciki, ya ba mu ikon amfana da abin da ke ciki don tsarkin sunayensa. Wannan littafi yana da gayatu ahammiya. Kasancewar wancan dama cewa aka yi Ulul Himma inda Rijalil Umma, wato uluwul himma, daga himma, inda rijalil umma, a mazajen wannan al'umma. Akwai Uluwul Himma inda Nisa'il Umma, shi ma an yi da mata an gama. To wannan yau shi ma kaman ɗori ne, illa iyaka marubutan daban kuma fasalin littafin daban, amma dai kusan maudu'in iri ɗaya ne. Yanda wancan aka ce ulul him wannan ba, wato Uluwul Himma inda Rijalil Umma, shi ma kusan kama haka ne, amma shi wannan yau wato Iqazu Ulil Himamil Aliya, wato ana so a faɗakar ko a farkas, wato wata musamman wata muhimmiyar farkarwa ce za a yi ga masu himma ɗin maɗaukakiya. Ana so a farkar da su su ƙara tashi zuwa ina? Ilaktinamil ayyamil khaliya, da yadda za su ci riba waɗannan 'yan kwanakin da za su wuce, waɗannan 'yan kwanakin da aka ɗeban mana, wanda mun sha bayani a kansu cewa in ba an raya mutum shekara 80 da wani abu ba, to har yanzu a lissafin Allah bai ci awa ɗaya ba. In ba ka wuce shekara 80 ba da wani abu, to har yanzu a lissafin Allah baka ci awa ɗaya ba a duniya. To kada mutum ya yi wasa saboda wannan abun da bai kai awa ɗaya ba, mutum ya asarar rayuwar shi ta har abada. Domin idan aka gama wannan zaman, inda za a koma can ne zaman dindindin, wanda an koma kenan, ba maganan a dawo. Kuma daga ranan da aka sa mutum cikin kabari, kafin waɗanda suka kai shi makabartan nan su kawo gida, ya gano wancan matsayin, kuma ba yadda za a yi a fito balle a sake. An rage wannan abu, wannan abu yana ƙara da yawa. A rage abun nan, rage gudun. Saboda haka idan aka kalli wannan aka lura, to mutum ba zai wasa da rayuwar shi ba. A ce yau saboda abin da bai kai awa ɗaya ba, mutum ya wulaƙanta rayuwar shi gaba ɗaya, ya je inda kuma ba dawowa za a yi ba har abadal abadi, ba ta da iyaka kwata-kwata, ba radda za a ce ta kai ƙarshe. An koma kenan zaman dindindin. Yanda ka san mutum yau in yayi tafiya ya dawo garinsu ko ya dawo gidan shi, bai tunanin zai wuce wani wuri, ya dawo kenan. To haka fa in an je can wurin kuma ba abin da zai taimaki mutum wajen zama wurin nan tun kafin lokacin tashin alkiyama sai abin da mutum ya aikata a cikin waɗannan 'yan kwanakin alkhaliya. Shi yasa can wurin da aka bamu misali sai aka ce kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ku ci ku sha kuna masu jin daɗi saboda abin da kuka gabatar 'yan kwanakin nan da suka wuce. Su ne rayuwar mutum. Wannan rayuwan ita ce hannun jarin mutum. Idan Allah ya taimaki mutum ya yi amfani da hannun jarin nan mai kyau, to shikenan. Ya ayyuhal ladhina amanu Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Idan kuka yi wannan, shikenan. Wannan shine babban abu, shine kasuwanci wanda yake abun nan ne. Ku duba can wani wurin da aka ce innal ladhina yatluna kitaballah wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Waɗanda suka karanta wannan littafi na Allah, suka gane, suka bi shi, suka yi aiki da shi, suka bi abin da ke cikinsa, sannan suka tsaye da sallah, sannan suka ciyar daga cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su a ɓoye da bayyane, yarjuna tijaratan lan tabur. Waɗannan su ne suka yi kasuwancin da ba a asara a ciki. To kaga sabanin mafhumul mukhalafa, duk wanda ba haka yayi ba yayi asara. Na haka ya jama'a, mu saurari malam cikin wannan littafi mu ji abin da zai ce ilaktinamil ayyamil khaliya, zuwa yanda za mu ci riban waɗannan 'yan kwanaki. Wanda ya littafin shine ta'aliful faqir ila afwi rabbih, wato rubutu ne na wani mabukaci zuwa ga afuwar ubangijinsa, shine Abdul Aziz ibn Muhammad As-Samman rahimahullahu ta'ala, ghafarallahu lahu wa liwalidayhi wa li jami'il muslimin. Wannan shine abun nan ɗinsu. Su a can wurin suka ce wannan waƙafun ne lillahi ta'ala, da suka buga kyauta suka raba, amma mu dai wurin mu bai zo a haka ba. A to waɗannan na gefen nan lada iya wannan kawai abun nan ne, bayani ne akan littafin da yadda aka buga shi da shafin shi da takardun shi da abun nan. Mu ba wannan namu, mu tafi can wajen bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Yace alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, allazi manna alaina bil imani wal islam, wanda ya mana wannan babbar kyauta, musulunci da imani. Wa tafaddala ay bi bayani shara'i wal ahkam, sannan yayi kyauta cikin falalarsa, yayi mana bayanin wato dokokinsa da hukunce-hukunce. Wa wa'ada man ata'ahu, sannan kuma Allah cikin rahamansa yayi alkawari ga duk wanda ya masa biyayya, wattaba ridahu, ya bi neman yarda Allah, ath-thawaba fi daris salam, yayi alkawarin zai bashi lada gidan aminci. Allah ka sa muna daga cikin su. Wa aw'ada man asa, sannan yayi kyacewa na azaba ga duk wanda ya saba masa, bil iqabi, cewa lalle za a ladabtar da shi fi daril hawani wal intiqam, a gida irin na kaskanta da kuma inda ake azaba, gidan azaba kenan. Allah ka tsare mu. Nahmaduhu, muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala, ala ma afada alaina min al an'am, akan abinda Allah ya kwararo mana shi na ni'imomi daban-daban. Wa nashkuruhu ay shukrul mun'imi ay wajibun ala al an'am, wato muna masa godiya, godiya irin wanda shukrul mun'ami, godiya na wanda aka ni'imtar da shi, ya san an bashi, wajibun alal anam, wanda ya zama dole akan kowa a cikin halitta ya irin wannan godiya, godiya irin godiya na shukrul mun'ami kenan, wanda aka yi mashi godiya, wanda aka yi masa ni'ima, godiya irin ta wanda ka san an yi maka ake nufi, wanda yake wajibu ne alal anam, dole ne kowa yayi wannan. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, muna shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya. Ka gani dan Borno, jiya wannan ne muka faɗi, muka ce idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ashhadu anna isa abdullahi wa rasuluhu, ka gane ko, wa kalimatuhu alqaha ila maryam wa ruhun minhu, wa ashhadu anna aljannata haqqun wa anna an-nara haqqun wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Aka ce duk wanda ya faɗi wannan za a buɗe mai ƙofofin aljanna takwas. Maimaita ɗan Borno muji. Aikin da aka baka, to ba je aka baka ba, ka ce za ka yi in ka je gida? Sai jibi. To gajeren fa, gajeren ai dai. To kuma kaga malamin naka yau ma ya gudu, ya tafi. To ka gani, to kun yi magana, to gawo abin da kuka yi. To ɗayan fa, gajeren. To bakon ne hana ka, na ga bako sadu da zuwa. To bako ne hana ka, bako sai dai karfa ba gwiwa yi.
Baƙo ya ji ga abin da zaka shiga aljanna, ba ƙara ƙarfafa ma gwiwa ma zai ba. To yi gajeren. Gajeren da aka ce, an ce maka in kai wancan za an gama baka komi, duk wani magana kakka damu, kuɗin ka ma can da suka riƙe zaka samu wani mafita. Har yanzu baka samu ba ko? Ka ji ko? To, ga uban gidan. To. A'a, ka bari in zai za ka ansa abun ka ansa. Amma dai ka ga da shi kenan. An ce maka idan kana cikin kunci ko maganan damuwa, abu wajen guda biyar aka ce za a baka. Idan ka ce, ya ne abun? Ka ce, "La ilaha illallahul malikul haqqul mubin." Aka ce in ka maimaita wannan sau 100 a rana, kawai kwantar da hankalinka, an gama tsare ma komi. Duk wani abu da zai zo ya tada ma hankali an gama. Amma yau kowa ya yi? Yo, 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 wa gida. Malamin naka ma bayanan shi ne ya yi malamin naka. To kace ne ma to yanzu kuma? Bai nan. Barista ne malamin naka? To barista ka yi mu ji. To kaji. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma mun shaida, kun ga na gaya muku wannan da yawa wani lokaci wani idan aka zo kana wannan muqaddima, in ka ce ashhadu, ka ce ashhadun nan, yana iya ba gyara ya ce, "A, ai ashhadu, ai abun nan ne." Na gaya muku shine abun nan na ilimi. Wato in kana karanta abubuwan malamai da dama, to zaka riƙa ganin abubuwan da za su ba da mafita da yawa. Idan muka diba cikin Sharhul Furqan na wannan Ibnu Taymiyyah, da yake wannan muqaddima ya ce ba laifi ba ne waɗannan ka riƙa yin su da sigar jam'i, domin kuna tare da mutane ne. In ko kai kaɗai ne to shikenan. Shi yasa ake yin haka. Kun ga gashi nan shi a haka yake kawo su ko? Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa ashabihi as-sada al-alam, waɗanda suke jagorori jigajigan nan. Wa ba'd, fa inni qad jama'tu bi unwan bi aunillah wa tawfiqihi, ya ce na tattaro muku wannan littafi da taimakon Allah da datarwarsa, fi kitabi hadha, a cikin wannan littafin nawa. Za a sha karatu fa ciki, saboda haka masu saida yanzu sai su batan ma kawai. Wannan fi kitabi fawaid, na kawo muku fa'idoji masu yawa, wa mawa'iz, da wa'azoji daban-daban, wa nasa'ih, da nasihohi da yawa, wa hikaman, da hikimomi daban-daban, wa ahkaman, da hukunce-hukunce, ga hikimomi ga hukunce-hukunce, wa wasaya, da wasiyoyi na nagartattun bayi, wa adaban, da ladubba kala daban-daban, wa akhlaqan fadila, da halaye irin na daraja na mutunci, min kalamillahi jalla jalaluhu, da maganganun Allah tabaraka wa ta'ala mai girma, wa taqaddasat asma'uhu, wanda sunayen sun tsarkaka, wa min kalami rasulillah, haka nan a maganganun manzon Allah ma duk an kawo waɗannan abubuwan da aka lissafo, wa min kalami a'immatis salafi, da kuma maganganun jagororin wannan al'umma magabata, wa salihil khalafi, da nagartattun bayi waɗanda suka rigaye mu, wanda suka wuce, wanda suka abun nan ɗinsu, as-salaf wal khalaf, nan can salaf wanda suka wuce, al khalaf wanda suka biyo baya, duka akwai. Alladhina imtathalu fi af'alihim wa aqwalihim ay ma qalahu Allahu jalla jalaluhu, waɗanda waɗannan bayin Allah sun kwatanta, sun kwaikwayi, fi af'alihim, a wajen aikace-aikacensu, wa aqwalihim, da maganganunsu, duka sun kwaikwayi ma qalahu Allahu jalla jalaluhu, abin da Allah mai girma ya faɗi, duka suka bi. Wa ma qalahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, da abin da manzansa ya faɗi shi ma. Wa jama'atu mimma qalahu al-hukama, sannan na tattaro maku abin da masu hikima suka tattara maku suka faɗi, wal ulama, da malamai an tattaro, wal ubadi, da masu yawan bauta, waz zuhadi, da masu gudun duniya, anwa'an jamma, nau'uka daban-daban masu yawa, fi fununin mukhtalifa, da ɓangarori daban-daban, wa durubun mutafarriqa, da kuma misalai da za a baku ɓangarori daban-daban kala-kala, wa ma'ani mu'talifa, amma ma'anonin kuma duka manufansu iri ɗaya, sun haɗu da juna iri ɗaya. Bazaltu fi dhalika juhdi, Yace na yi ƙoƙari na akan wannan aiki sosai, hasba ma'rifati, iyakar sani na, ni na iya ƙoƙari na, wa qudrati, yace gwargwadon kuma abin da zan iya shi na kawo. Zaka iya iya ƙoƙarin ka, wataƙila wani ya ce baka yi komai ba, amma iya abin da nake iyawa kenan. Yace lakinna qudrata ko mithli ay ghairu khafiyatin, wan namlu yu'dharu fil qadri alladhi hamala. Kun ji abin da ya ce. Yace lakinna qudrata mithli, ya ce sai dai in nace ƙarfi irin nawa, nawa nike nufi, zaka iya ganin ƙarfin kai a wurinka ba komai ba ne. Yace ƙarfin da na kawo nake cewa na yi iyakar ƙarfi na, to irin ƙarfi irin nawa, ghairu khafiyatin, ba ɓoye yake ba, kawai gashi nan za gani, baya da ba wani abu da na yi sosai, ba ɓoyewa ba ne. Yace wannan namlu, kaga dama tururuwa ai tana iya ba da uzurin abin da ta ɗauko. In ta ga ta ɗauko ƙwayar dawa mai ƙarfi, sai ta ce na yi ƙoƙari. In kai ne ɗan adam ka kalla fa, ya ce na yi ya ƙoƙari na irin ƙoƙarin tururuwa lokacin da ta ɗauko dawa ta kai, ta ce wayyo, bari yin hutun gajiya. Kai in ka kalla a matsayinka na ɗan adam, ta yi ƙoƙari, amma ita a wurinta ba ta yi ƙoƙari. Kamar yadda nake cewa, idan aka je daji, malam, aka je toron giwa ya karya itace, zomo shi kuma ya je ya karya ciyawa, kowa ya dai bai ƙarfin shi. In dare kowa sai baccin gajiya. An tambayi zomo ya ce ina hutun gajiya, amma ka kwatanta shi da aikin toron giwa, kaga bai yi ba. To kaga haka zaka kalla. Saboda haka in ka ji mutum ya ce yayi abin da zai iya, shikenan, ka bar shi a haka. Kila ƙarfin ba ɗaya ba ne. To ga addu'a na, amma fa da marasa littafi ko a shi a wani littafi zai ce Allah da ba haka kawai ke zaune nan yayi wani zubarar da jewa, ina littafin ka? Ka ji ko har ladan ma ba littafi. In ko ladan ba littafi, ai kaga abu ya ɓaci. Ba ku yanzu bari kawai mu cire ku gefe, sai mu ci gaba da tahiya. Eh, Allah ya wuri, ya ina za ya wuri ba za ya wuri. Sai Allahumma malikal mulk. Wannan addu'a ce dan Borno ya kama. Ina malam Sani? Na'am. Eh, ka ganta? To so ake ka haddace ta tun daga nan har ƙarshe, saboda matuƙar amfanin ta. Ka san koyan, ka san kawai ka koyi wata irin addu'a, jijjigan addu'an da zaka riƙa yi. Mun yi magana kwanaki muka ce daga cikin yanda za a riƙa yin addu'a, in mutum yana yi, yayi addu'a ya jinjina ma Allah tabaraka wa ta'ala. Idan kai wannan, to za ka yi jinjina sosai. Daga nan kuma ka roƙo. Ya ce Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Kaja ya hayy ya Allah ya hayyu ya qayyum ya man la ta'khudhuhu sinatun wala nawm ya badi'as samawati wal ard faliqal habbi wan nawa dhal jalali wal ikram الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الأول الآخر الظاهر الباطن الذي أحاط بكل شيء علما القوي العزيز الرحمن الرحيم الغفور الودود ذا العرش المجيد المبدع المعيد الفعال لما يريد. نسألك كاجي أن تجعل علمنا خالصا لوجهك الكريم، وأن تفتح لدعائنا باب القبول والإجابة، وأن تنفع بهذا الكتاب من قرأه ومن سمعه أو تعاجر أي من طبعه أو تعجر من طبعه أو أعان على طبعه أو تسبب لطبعه وفقا لوجهك الكريم، يوزع على من ينتفع به من المسلمين. To ga yanzu wannan addan baka da littafi na ya sa su a to ya sa su a wasu na ya ce wanda suka saurara ko hadda wanda suka saurara. To hadda wanda suka saurara, ai ba za ba mu so a cire kowa. Eh, amma dai a wasu kai wanda ba su da littafi, Wanda ya cire kuɗin shi ya sai littafi, ƙaramin aiki yayi? Na to wannan ai ba sai an fassara ba ko? An san ta, an san su, addu'o'i ne, amma dai yana da kyau mutum ya je ya ƙoƙari ya kalle su saboda ya riƙe. Wannan mun sha maimaita su, ai ba wani abu sabo a ciki. Amma sai dai a ce kawai inda ya addu'a ne ya ce nas'aluka an taj'ala amalana khalisan, ya Allah ka sanya wannan aiki ya zama tsantsa mun yi shi ne liwajhikal karim, dan neman yardarka, wa an taftaha lidu'aina, kuma muna so ya Allah ka buɗa mana wannan addu'an namu da muka faɗi, ka ansa mana ita, babul qabul, ka karɓa, wal ijaba. Wa an tanfa'a bi hadhal kitab, muna fata ya Allah ka amfanar da wannan littafin, ka amfanar da man qara'ahu, duk wanda ya karanta shi Allah ka amfanar da shi, wa man sami'ahu, da wanda ya jima, wanda ke nesa ko yake kusa ya saurara, wa an ta'ajjara min tab'ihi, da wanda ya ba da ladan a buga shi, ya ce a buga littafin, au a'ana ala tab'ihi, ko ya taimaka wajen a buga littafin, au tasabbaba li tab'ihi, ko ya sabbaba a buga shi, wafaqan, ya ba da shi wannan waqafan liwajhi ka, dan neman yadda ka, ya ce an yi shi waqafi. Kaga wancan su kyauta suka ba da, liwajhikal karim yuzau, ai mu ma to Allah ma ya baka abin sayan ma, ai shi ma babbar kyauta ce. Yuza, ai wannan yuzau ala man yantafi'u, wato a raba shi ga wanda zai amfana da shi, ai minal muslimin, daga cikin musulmai. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Abdul Aziz Al Muhammad As-Salman shine wannan. Wannan shine muqaddimar littafi. Ta yanzu wannan gajere ne ko sai mu taba ko a bari haka nan an gabatar da littafi. Faslun fil hikimati, ya ce akwai hikimomi. Menene hikima? Hikima da aka ce maganan hikima, hikima tana da gayatu ahammiya. Ai idan kuka kalli wani ɗan abu da mata suke yi suna ce mai hikima, da wanda ake cin nan, ko shi ka kalla ka san an yi dabara wajen yin shi, wannan hikima. Dan mu ka san ta? Da ina da ita a ofis, da na kama ka gani. Baka san hikima ba? Wani abu da mata suke, wani mai cycle, a huhuje shi, a huhuje shi, a mai wasu 'yan dabaru cikin da fulawa ake yi. Mata na yi. Wata rana zan kawo ka gani, tunda ka ce baka san shi ba. To in ka kalla wadda ba dukan suka iya wannan abun ba. To kuma wajen yin shi in ka kalla, ai ka san an yi hikiman wajen yin shi. In ka ga dabarar da aka yi wajen yin shi, a yi shi haka nan da wannan abun nan din, a yi shi da kyau, a shi za gan shi fes, kuma an yi shi da abun nan ba, za ka san cewa an yi dabara wajen yin shi. To hikima wannan abun nan ce, hikima wani babban abu ne. To za a yi magana akan wannan. Qala Allah tabaraka wa ta'ala yu'til hikmata man yasha. Allah tabaraka wa ta'ala yana ba da hikima ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Yu'til hikmata man yasha, Allah yana ba da hikima ga wanda ya ga dama. Ai wannan yake cewa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi hikima, to kuwa lalle an bashi alkhairi mai yawa, wanda Allah ya bashi wannan hikima. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, ba wanda zai yi tunani ya lura sai masu hankali, masu lura da abubuwa. Wani Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, an samo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ma ahadal mar'ul muslimu li akhihi hadiyatan afdalu min hikmatin ay yaziduhu biha hudan wa yarudduhu biha an rada. Sallallahu alaihi wasallam. Saurari wannan magana, tana da gayatu ahammiya. Yace ma ahadal mar'ul muslimu, babu wata kyauta da mutum musulmi zai ba dan uwan shi, li akhihi, ba wata kyauta, li akhihi hadiyatan, babu wata kyauta da mutum musulmi zai ɗauka ya ba ɗan uwan shi, ko wata musulma za ta ɗauka ta ba ‘yar uwarta, ba wata kyauta da ta kai afdal, wadda ta fi girma, min hikimatin yaziduhu biha hudan, kaman ya gaya mai wata hikima, ya gaya mai wani labari ko wani hukunci ko wata hikima wanda ta dalilin wannan abun da mutum ya ji zai ƙara shiriwa. Kun gane magana? Babu wata kyauta da za ka yi ma ɗan uwanka musulmi ko ka yi ma ‘yar uwarka musulma wannan kyauta, kyautar da ta fi girman ka gaya mata wata magana Wadda ta dalilin maganan nan za ta ƙara shiriya ta dalilinta. Au yarudduhu biha arrada, ko ta dalilin wannan kalman da ka gaya masa ko ka gaya mata ta yi dalilin kare ta daga wata halaka. Inda bata ji wannan kalman ba, za ta faɗa cikin wani sabo ko za ta faɗa cikin wani haɗari. Sai dalilin wannan kalma da ka gaya mai ko ka gaya mata, sai ta ji tsoro, sai ta fasa. Ya fito? To babu kyautar da tafi wannan. Shi yasa ni sha gaya muku cewa idan mutum yana da mahaifansa, musamman wanda suka tsufa, bayan ka ciyar da su, ka shayar da su, ka yi masu wannan abin da aka fi gani a zahiri, to ka yi ƙoƙari ka ga ta dalilin wannan kana isan masu da wata kyauta ta hikima da dabara ta yadda za ka isan masu da saƙon Allah ko saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai amfane su. Misali yanzu wanda ya tsufa, suka tsufa, a nuna masu in hantsi yayi su riƙa yin ƙaranci sallah raka'a biyu ta sallar hantsi, sallar duha. Ka koya masu wannan. Ka nuna masu in sun yi sallah, komin saurin da suke yi, su riƙa cewa subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar so 10 kawai. Wannan so 10, subhanallahi so 10, alhamdulillah so 10, Allahu akbar so 10. Su ne fa muka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalmomi ne masu sauƙi, ba wanda zai lazimci yin su face dan aljanna. To yanzu in ka zo ka koya masu wannan, suka zo suka gano a yanzu ko ba su gane bari da suka je lahira suka ga kai ne sanadi, ya kake gani? Kun dan gane? Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya yi tunanin yaushe za ka iya samun abin da za ka yi ma wani ɗan uwanka musulmi kyauta da shi, ko ‘yar uwarki musulma kyauta da ita, ta dalilin wannan kalman da kika gaya mata ya ƙara mata shiriya, ko ta dalilin wannan kalman da kika gaya mata ta ji tsoron sabo, ta fita daga halaka, in ma ta faɗa ciki ta fito. Wannan hadisi akhrajahu al-Imam al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman wa Abu Na'im fi al-Hilya. Saboda haka a tafi nema can. Wa qala alaihi salatu wassalam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce utitu jawami'ul kalim, ya ce an bani dunkulallin kalmomi. Shi yasa ake so ka san su, hadda addu'o'i mun yi kuma jawami'ud du'a, jawami'ul abun nan ba mun yi waqtusart wannan ba, waqtusarat li alhikmata, waqtusarat. Sannan bayan haka nan an dunkule man wato hikimomi, iktisaran, dunkulewa. Saboda haka za ga Annabi in yayi magana lokaci sai an ce fassara ma, saboda an dunkule mai hikimomi wuri guda kuma yana faɗin su. Fi sahihaini an Abi Huraira, ya zo cikin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'istu bi jawami'il kalim, an turo ni da dunkulallin kalmomi. In dai kana sauraron maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka sha mamaki. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an samo daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa la hasada illa fi ithnatayn, babu wani abun da za a ce kai kishin kai ma da ka samu irin shi sai a abu biyu. In ka ga mutum da abu biyu kai kuma baka da su, to kai ma kai kishin ina ma kai ma da ka samu wannan, ko kuma kai gurin kai ma da Allah ya baka wannan da ka ji daɗi. Sai abu biyu kawai, sauran abubuwa duk ba su cikin lissafi. Na ɗaya shine rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya mallaka mashi dukiya ya zama mai wadata, fasallatahu ala halakatihi fil haqqi, Allah ya hore masa yanda yake sarrafa wannan dukiyar nan kuma akan gaskiya, yana ciyar da ita inda ya cancanta, yana ba da ita inda ya kamata, yana yin ayyukan alkhairi da su, ba ruwan shi koyaushe, ba dare ba rana aikin alkhairi yake dan ya tsira lahira. Wanda duk ya samu wannan, kai kuma ka ga yana yin haka nan, kai ma sai ka roki Allah, kai ma Allah ya baka irin wannan dan ka samu wannan dama. Wannan ana so. Na biyu, wa rajulun atahu Allahu hikmatan, sai kuma mutumin da Allah tabaraka wa ta'ala ya hore masa ilimi, fa huwa yaqdi biha wa ya'lamu wa ya'lamuha, yana aiki da su kuma ya san abun, gashi nan komai kana gani a fili ya sani, ko wa yu'allimuha, ya qadi biha wa yu'allimuha, ko yana sani, yana aiki da ita, yana hukunci da ita, kuma yana karantar da wannan hikiman da ya sani. Idan ka samu wannan, to wannan shine babban abu. Rawahul Bukhari wa Muslim. Saboda haka Allah ya baka hikima, kai aiki da ita, Kana hukunta abu da ita, kuma kana iya koya ma wasu wannan hikiman. To duk wanda yake so ya nemi wani matsayi, to ya nemi wannan matsayin. Rawahul Bukhari wa Muslim. Wa qila inna fi Tawrat, ya zo a cikin At-Taura, anna Allah qala li Musa alaihi salam, Allah ya ce ma Annabi Musa, wa ala nabiyyina afdalus salati wat taslim, haka nan ma kuma mafi akan Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam, duka amincin Allah ya tabbata gare su gaba ɗaya. Yace wannan mina ku ya ce azimul hikma, fa inni la aj'alul hikmata fi qalbi abdin illa wa aradtu an aghfira lahu, ay fata'allamaha, ko ai wannan fata'allamaha, thumma amal, fata'allamha, ko thumma amal biha, thumma bzulha kay tanala bidhalika karamati fi dunya wal akhirah. Yace ka girmama wannan hikima, ka ga girmanta. Yace azim, wato alhikma, fa inni la aj'alul hikma. Na'am, ina ku ya ce haka yake, ka ga girman hikima, hikima babba ce. Fa inni la aj'alul hikmata, ni ba na sa hikima wato fi qalbi abdin, a zuciyan wani bawa, ba zan sa shi ya zama mai hikima ba, illa wa aradtu, wannan wa na wa auradat, wa illa wa auradat, ina abun nan ne, abun ne wajen rubuta ne, ya ce abun da ya kamata ya ce illa wa aradtu an aghfira, ko abun nan ne, an aghfira lahu, ba zan sa wani bawa na in sa mai zuciya abun nan hikima ba a cikin zuciyar shi, illa wa auradat, kuka ce ko na shi ce wa auradat an aghfira lahu fata'allamha, fata'allamaha, wato sai in wato ta zi dalilin ta sa ta dalilin wannan in gafarta mai. Saboda haka sai ya koye ta, ya koyi wannan neman, ya same ta. Thumma amal biha. Amma ka gani abun nan nina da ni ne, abun da zan ce mashi illa wa aradtu an aghfira lahu, ban saba bawa na wata hikima ba a zuciyar shi face sai na yi nufin in gafarta mai. Fata'allamaha, saboda haka ya koye ta. Thumma amal biha, ko fata'allamha, ka koye ta wannan ni'iman. Thumma amal biha, sannan kai aiki da ita. Thumma buzulha, sannan ka gaya ma wasu kuma ka koya ma wasu. Kai tanala bidhalika karamati, saboda ka samu karamci na ta dalilin wannan, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Idan ka samu wannan, ka samu babban abu. Ya fito ko? Wa kharraja Abu Ya'la al-Musali min hadith Umar bin al-Khattab radiyallahu an. Abu Ya'la al-Musali ya ruwaito daga an Umar dan Khattab anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce inni utitu jawami al-kalim wa khawatimahu, wato an bani jawami'ul kalim, dunkulallun kalmomi, wa khawatimuhu, da kullallen ƙarshen gaba ɗaya an kulle. Waqtusira ailiyal kalam ikhtisaran, sannan ba haka nan an dunkule man magana dunkulewa, an takaita. Wa qala sallallahu alaihi wasallam utitu jawami'ul kalim, an bani dunkulallin kalmomi, waqtusira liyal hadith ikhtisaran, sannan kuma an dunkule man hadisi wajen magana a dunkule. Akhrajahu Abu Ya'la al-Musali aidan, shima wannan abun nan din su ne. Ya fito ko? Wa qala Luqman, Luqman ya ce innal qalba la yahya bil kalima min al hikmati kama tahya al ardu biwabilil matar. Yace kaga zuciya takan rayu in tana jin hikima. Duk zuciyar da ake yawan karanta mata hikimomi koyaushe tana ji, takan rayu kamar yadda ka san ƙasa tana abun nan ba, tana rayuwa idan ana zubo mata ruwa da yawa. Kullum a zubo mata ruwa, ana zuzzuba mata ruwa ko ta ina tana ta ruwa, za ga ciyawa ta tsiro kore lafiya lau. Wa qala Aban bin Sulaim, wannan Aban bin Sulaim yana cewa kalimatu hikma min akhika khairul laka min malin yutika. Yace ka faɗi, ka samu kalma mai kyau daga ɗan uwanka, ɗan uwanka ya gaya ma wata kalma mai amfani wanda za ta amfanar da kai, ka samu moriya, ka samu amfani duniya da lahira. Khairul laka min malin yutika, ya fi maka alkhairi akan duk dukiyar da zai baka. Sai dai koya za mu yi mu gane wannan? Oho, shine rikicin.
Ɗan Borno? A zai yanzu kuɗi, ɗan Borno ya ga kuɗi ta yi mutuwa ma zai iya gansu kawai. To ina zai tuno da wata da hikima ga washi ina? Ai da wannan bane. Hikima ba ƙaramin abu bane. Allah ya baka su, wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. A wannan ba, wa qala ba'dul hukama al hikmatu, wato hikima ga ta nan, ku ji hikiman nan yadda take da ma'auni, take da abubuwa da yawa a tattare da ita. Wataƙila mu ƙirga mu ga ko guda nawa ne a ƙarƙashin hikima. Idan Allah ya baka hikima, alhikimatu sadiqatul aqli, ita hikima ita ce abokiyar hankali. Idan kana da hikima, alama ce ta ƙarfin hankali da kake da shi. Ɗaya kenan. Wa mizanul adli, ita ce ma'aunin yin adalci ga mai hikima. Wa ainul bayan, ita ce asalin bayani wanda zaka iya yi. Wa rawdatul arwah, ita ce dausayin rayuka inda zaka yi walwala ka ji daɗi. Wa muzihatul humumi anin nufusi bi idhnillah, kuma sannan suna kauda damuwa a cikin rai da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Idan aka gaya ma wata hikiman, daga nan kawai sai ka ji hankalinka ya kwanta, ko kuma kai ka tuno da taka. Wa unusul mustawhishi, shi ke ɗebe kewa ga mutumin da yake jin tsoro da kewa, yana jin kewa ta dame shi da kadaici da zama shi kadai. Idan hikima ta zo, tana ɗebe ma mutum kewa. Wa amnul khaifi, shi ke amintar da wanda yake cikin tsoro. Wa muttajirur rabih, sannan shine kasuwancin da duk wanda ya fara shi baya asara, ya samu rabo babba. Wa hazzud dunya wal akhirah bi idhnillah, ay liman, ay qala, ay liman waffaqahu Allah. Sannan kuma shine rabo na duniya, shine rabo na lahira da izinin Allah tabaraka wa ta'ala, liman waffaqahu Allah, ga duk wanda Allah ya datar da shi. Wa salamatul ajili wal ajili, sannan kuma kuɓuta ce, zama lafiya ne na nan duniya, shine ajil. In akwai hikima, mutum zai samu zaman lafiya a nan duniya, wal ajil, da zaman lafiya a lahira, liman waffaqahu Allah, ga wanda Allah ya datar da shi. Allah ka sa mu ciki. Wa qala akhar, wani ya ce al hikmatu nurul absar, hikima ita ce hasken idanu. Idan kana da hikima, zaka ga kana da basira, ka hangi nesa, kai bayani, ka nuna abubuwa. Wa rawdatul afkar, shine dausayin tunani. Wa matiyatul hulmi, shine abun hawan haƙuri idan akwai hikima da yawa. Wa kafilun najah, kuma shine abun da zai tsaya ma wajen cin nasara. Ka fara abu ka ci nasara, in akwai hikima zaka samu. Wa daminul khairi war rushdi, shine abun da zai lamunce ma kowane irin alkhairi da kowace irin shiriya. Wada'iya ila sawabi, shine abun da zai ja mutum zuwa ga daidai, in kana neman ka samu daidai kullum. Wasafir bainal aqli wal qulub, shine dan sako, ambassador, shine asalin safir, kaman shine dan sako tsakanin hankalinka da zuciyarka, za su tafi daidai. La tandarisu asaruha, hikima wato gurbinta baya bacewa, baya lalacewa. In an ce tandar darasal abu, kamar a ce ya rushe, lalace, a ce yau kufan shi ma ya bace, to ita hikima kufanta baya bacewa. Wala ta'fu rubu'aha, ay kullu dhalika liman waffaqahu Allah. Ba yadda za a yi kaga ɓangaren ta a ce maka ya sakwarkwace, ya lalace, amma fa duka wannan liman waffaqahu Allah ta'ala, wanda Allah ya datar da shi. Ya Allah ka datar da mu. Wa ruya an Sha'bi, an ruwaito daga Imamu Sha'bi, annahu qala law anna rajulan safara min aqsa Sham ila aqsa al-Yaman. Yace da za a kaddara mutum yayi tafiya tun daga ƙarshen Sham har ya je ƙarshen Yaman. Kamar yanzu misali a ce to mutum da zai tashi daga nan, misali a ce ya tafi, ina za mu kwatanta? Mu ce Kamaru ko Ghana kusa kusa na ko ya wuce nan? To da za a ce ka tafi ma, ɗauka mu ce daga nan ka tafi Kamaru, Da za a ce kamar yanzu daga nan ka nufi har Cameroon a ƙafa, ka je ka dawo, liyasma'a kalimatan wahidatan yantafi'u biha, saboda mutum ya samu wata kalma guda ɗaya kawai wadda zai amfana da ita, fima yustaqbal min umrihi, wato na abin da zai amfanar da shi a nan gaba a rayuwarsa, ma ra'aitu anna safarahu qad da'a, ba zan ce yayi tafiyar banza ba. Tam. Yawwa, wannan kai kaji. Wani ta yanzu ko daga nan ko zuwa Lagos aka ce mutum ya tafi a ƙafa, aka ce da mutum zai tafi ko da daga nan, a ce ma ka ɗauka ka ce daga nan ya tafi zuwa Lagos a ƙafa, ya je wurin saboda ya jiyo kalma guda ɗaya ta hikima da za ta amfanar da shi a rayuwarsa ta nan duniya ko da rayuwarsa ta lahira, mustaqbal ɗin shi, abin da yake fuskanta a rayuwarsa nan gaba, kalma ɗayan nan ya jiyo ta a wurin, ya ce ni dai ba na ganin ya yi tafiyar banza. Ya ce fama ai fi ma yustaqbal min umrihi ma ra'aitu anna safarahu qad da'a, ba zan kalli rayuwarsa, tafiyar nan tasa, in ce yayi ta banza ba. Allah ka ba mu ikon gane irin waɗannan abubuwan. Allah ka ba mu ikon gane darajar ilimi, mu gano cewa ba ƙaramin abu ba ne. Yau da yawa mutane abin da suka ɗauki ilimin nan, ina gaya maku, wani abu ne kawai na ganin dama. Mutum ya ga dama ya yi, in bai ga dama ba ya ƙi. In ka ga yana zuwa makaranta, bai da abun yi. Radda ya samu abun yi, daga nan zai ce yanzu abin da ya sa ka ga baya zuwa makaranta, ya samu abun yi. Ba ka to haka suke ta ba. Dan ga mutum ya daina zuwa makaranta, aka yi wata 3, wata 2 baka gan shi ba, ka tambaye shi me yasa ya daina zuwa, me yake ta? Na'am? To me kenan? Me ma'ana abun? Ya samu abun yi. Dama da yake zuwa bai da abun yi, yanzu ko ya samu abun yi. Sai zai ce maka ayyuka ne suka yi yawa, hidimomi ne suka yi man yawa, yanzu shi sa bani zuwa. Kenan ya samu abun yi. Da da yake zuwa, me yasa yake zuwa? Bai da abun yi. To kuma ka auna ka gani, inda mutum ya gano amfanin, zai fa iya bin wahalan duk da ake yi ya tafi. Na fa gaya maku, ni nan na yi MBA, na gani a ABU, na yi da 'yan ajinmu, akwai 'yan Kano, akwai 'yan Abuja, akwai ina kuma, akwai maza, akwai mata. Mutum zai taho ranar Juma'a, duk ranar Juma'a muke barin nan garin mu tafi wurin, mu je can mu kama hotel mu kwana, mu yi lacca. Ran Juma'a in mun je, tun daga la'asar, wata rana har ƙarfe 9 na dare, har ƙarfe 10 muna zaune ana taimamu. A sallame mu, mu je kuma watakila an ba da aiki, mu je hotel ɗin mu haɗu mu ta yi, mu kwana. Gobe da sassafe ƙarfe 8, idan wani malamin ya riga ka aji, akwai mai ba da lokaci, akwai wanda bai ba da lokaci. Inda ya riga ka, ya riga ka. Akwai wanda zai ce in ya shiga, in ya yi minti 10 ne ko minti 15, in ka zo kawai ka koma gefe. Akwai su da yawa, kuma haka tsarin shi yake. Shi bai so ya fara koyarwa kana wajen nan, zai ce ba za ka gane ba, shi so ke sai ka gane me zai yi, kuma ya ɗau attendance. Akwai wanda in ba kai 75% ɗin nan ba, wallahi duk wanda ya magana a makarantar nan, ko an baka kayi jarabawa shi, an je an yi hanya hanya, an bari kayi jarabawa nan, in aka bashi ita ba zai makin ba, ko ba za ka ga sunanka ba sai kayi carry over wannan subject. In dai baka da 75%, ba abin da za ka gaya mai a duniyan nan ya ƙyale ka. Dama kuma za a gaya ma yanda yake, baka isa ka in ma ka je ka ce wai ka bashi wani abu, ka ƙara yin laifi. Haka yake. Kuma dole sai ka je ƙarfe 8 na safe za ta yi ma a ƙofa ajin nan, ka shiga ciki ka zauna. Wata rana sai ya yi awa 3 wani kana nan zanne, yana fita wani ya shigo, yana fita wani ya shigo. Azahar ta yi, watakila ka samu dama, watakila wani shin ya zo ba ruwan shi ma da azahar. Kai ne in ka ga dama ka fita ka yo ta ka dawo, ka zanna nan ana ta yi, ana ta yi har la'asar ta yi. Wata rana sai la'asar ta wuce, sannan in an samu an gama ka taho. In ba sa'a ba, ka taho da kayan aiki. Wani sai an gama wannan ɗin ya ɗibgo ma aikin da za ka zo kai ta yi kuma a gida. Kuma duk muka yadda muka yi. Amma nan wurin yanzu mutane, mutum da ya zo nan ya ga hadari sai ya ƙi zuwa. In ya zo kuma ya dinga kallon time, yana ni ne ban. Sai mutum ya zo ya ce ai matsalan shi kawai shi ana tsare shi a daɗe. Saboda haka dan an daɗe an abu nan ɗinsa. Hasali ma mafi yawan waɗanda muke, wallahi kaga maza, Ina gaya muku, ba dan wani abu ba da na daina muku karatu kwata kwata. Wallahi zan ƙi ne in ce mata kawai zan riƙe mawa, saboda abin da muke ji daga mazan nan wasu, sai dai ba duka ba, amma wani kawai zai dora abin da ya sa ne in ba na zuwa, saboda in ka zo ka fara karatun nan kawai kaman yau za a yi duk karatun da shi da aka shi ba zai ƙara zuwa ba. Hasali wanda ke karatun nan, waɗanda ake mai zuwan shi yake ganin shi ya yi maka alheri da ya zo, eh, da ka yadda ma ya zo. Amma can in ya je can zai dage a yi duk abin da aka yi nan, yana kwafa, yana rubutawa. Yanzu da waya ta yi, in malamin ya rubuta a allo ya gaba zai kwafa ba, ya ɗauke shi da waya saboda kada ya sulle mai, ya kwafo na wani kuma ya je da to yanzu duk waya ma ta isa. Da can da ba wayan, recorder da tape recorder mutum zai zo ya aje gaban malamin ya roƙai. In wani malamin ya ga dama ya ce ya ƙi, saboda wanda ya ƙi zuwa, wato ya je a nan ba za ka kai sa ba, sai kowa ya zo. Amma wanda yake da dama dama sai ya yadda ka sa tape a gaban shi, ka ɗauko a ɗauko duk abin da ya ce, saboda kada a yi mishin wannan. To ka gani, wancan shi an gane amfanin shi. Amma nan wurin a zo a ce a yi littafi ɗaya, a zo a yi magana abin nan, a nuna mutum duk darajar nan, a ce nan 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 muka karanta cikin Miftahu Daris Sa'ada, aka ce idan ka fito daga gidanka ka sa rigarka kawai za ka tafi makaranta, kana sa takalminka daga bakin ƙofar da za ka yi taki, aka ce an gafarta ma gaba ɗaya. Amma ka faɗi wannan so 1000, wallahi mutane ba su yadda ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kharaja ar-rajulu min baitihi yatlabu ilman illa sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Ba mutumin da zai fito daga gidan shi, ba abin da ya fito da shi sai ta dalilin neman ilimi, face ta dalilin wannan an hore mai hanyar shiga aljanna. A nan muka karanta muka ce an ce wanda yake tafiya neman ilimi, mala'iku ne mai inuwa, yana tafiya kan fika-fikan mala'iku. Haka ce wani shi dan izgili ya ce ma bari ya sa kusa a takalman shi ya tattaka fika-fikan mala'ikun, ya ga masu ilimi masu zuwa makaranta sun tafi, ya kyalkyace da dariya, ya ce yanzu ku kuna tafiya ƙarƙashin fika-fikan mala'iku, bari ni ma in sa ma in tattake su. Me ya faru da shi? Nan muka karanta na to so haka daga nan kawai aka ce bari a shanye shi a nuna mai maganan da gaske ne. Amma ka maimaita wa mutane wannan, wallahi mutane ba za su ji ba. To abin da yasa zaka san wannan kawai abun nan ne. Kun ga yanzu mata idan suka zo su karatunsu da muke dai kuka ji na ce su, yanzu ku duba na safe da muke yi, wasu fa wata rana ina nan a wurin nan ƙarfe 8, ƙarfe 9, wallahi wasu sun zo. Su za su zo su share nan wurin gaba ɗaya, su bi ciki su share, su bi waje su share, suna nan su je su wanke bayikan nan, su gama, su dawo su zauna su ta karanta Qur'ani. Mu zo ƙarfe 11, wata rana 11 ma ban zo ba, 11 da rabi, wata ran har sai 12, ko yau wajen 12 na zo. Suna nan ai ta yi da su har wajen ƙarfe 3, wasu ba su barin nan wurin. Wasu yanzu in banda yau larurorin da muka gaba su nan ɗin nan suna nan. Akwai wadda tun da safen nan in ta zo tana nan wurin har sai an yi karatun yamma kuma da ita. Suna nan, ba guda ɗaya ba, haka suke yi. To ba ca ne kowa sai yayi haka ba, amma ku kalli fa yadda suka ci lokacin da suka ci. To amma ba wadda za ta taɓa yin magana ta ce wa in tana da uzurinta ya matsa mata za ta tashi. Wata ma sai ta nemi izini. Wata wallahi idan ta tashi za ta tafi karatun nan sai ta ce a gaya man da Allah yau kada in ga ta tafi, ga dalili. To amma maza su ne za su riƙa aiko sako ta bututu, malam da Allah karatun nan kullum muna komawa gida latti, matan mu na fushi, wane ne wane ne, wani ya ce tuwon shi ya huce, ni ban cin tuwo sai kai. Ko ni ko na ci abun nan ne. Maganganun da ma suna zuwa da daɗi da sauƙi, amma wallahi wani in ya nema magana ba yadda za a yi, sai dai mutane su turo wakilan a ce man ba na kyautawa saboda ina daɗewa, amma ba sa turo wakilan kuma da za su ce kai abun nan Allah ya saka da alkhairi muna amfana. In ka ga wannan wani ne yayi da kanshi, amma ban taɓa ganin wanda suka turo wakilai ba suka ce wasu wakilai su zo su ce man wannan abin da ake yi Allah saka da alkhairi, sai dai wakilan su ce man ina tsananta masu. Ina gaya maku ne kawai saboda amana ta ilmi shine kawai. To ba mu san wancan karatun ba ne, ba mu san wahalar da mutane suka sha ba kan shi, ba mu san wanda ake sha ba har yanzu. A nan garin fa a makaranta university wani malamin sai da ya sa ma yara doka ya ce da asuba zai riƙa yin test. Haka mutane suka riƙa kai 'ya'yansu da asuba, wanda inda sun ga dama sai su ki, Domin dokan aiki a ƙasar nan shine da ƙarfe 8, ko ba haka bane? Ba haka bane, monita? Ƙarfe 8 ne na safe doka aiki. To amma shi sai ya ce da asuba. Wallahi akwai waɗanda suka riƙa kai 'ya'yansu suna ajiya a makaranta, sai sun aje su dawo su yi sallah asuba, saboda malamin su ya ce shi da asuba zai test. Yanzu inda makaranta addini ce aka taɓa yin haka, ko duk duniyar nan ba sai an ji ba. Amma zai ce da daddare zai da ƙarfe 6 idan baka zo ba kayi missing test ɗin shi, shi sannan zai yi. Kuma dole yara iyayensu su ɗauke su su kai su makarantar su ajiye su a wurin. Akwai wanda ya gaya mai ya ce wallahi wata rana sai da ya je ya ajiye ta wurin, sannan ya dawo ya bi wani masallaci ya sallah asuba, saboda za ta yi test, tana da test gobe. Amma wannan wa ba kowa bane yake hidima ta hana shi ya zama bai so bai wannan bai ɗauke shi da muhimmanci bane. Ba dama ce ba mu samu ba shi yasa ba mu zuwa makaranta, ganin dama ce ba mu yi ba. Ku dore da maganan ku ji ko ba ta da daɗi. Kuma ni ba ca ne a canza ba, kowa yayi abin da ya ga dama. Na san dai akwai lokaci wata rana, ni ɗin nan wata rana ko na so ko ba na so sai kun zo kun tarar ba ni bane a nan. Dole ne wata rana wani ne zai yi wannan, shine kawai. Amma wasu da yawa sun daina zuwa makarantar nan. Duk wanda ka tambaye shi dalili, ta abin da kawai zai ce dadewa nake, to ana dadewa ne. To me muke faɗi, me muke yi, me muke abun nan ɗin nan? Ba wanda yanzu nan wurin da ake jam'i ba ga yadda mutane suka to suna wannan ba. To dan suna son su samu biyan buƙatar su ne shi yasa suke zuwa abun nan ba haka nan. Mu ko ganin ma ke wani abu daban, yan tsanani. Saboda haka ba ma yin abin da ya kamata a yi, saboda mu muna zuwa mu ce za mu yi karatu. Karatun nan mutane na ganin shi kamar alfarma, su ne suke alfarma da suke zuwa, kuma ana takura musu. Amma kaga mata ba samun wannan matsalan da su. Ku diba kwanakin da suke zuwa, ku diba Alhamis, ku diba abin nan, duk abin da aka sa su haka za su. Idan na ga dama ina jin su, zan zama na office ɗin nan, sai in ce su ya su, wata ta tashi ta sa littafi ta karanta masu naji, saboda su saba yi su ya su. Radda bamu nan ma suna iya yi. Da azumi, ku dubi fa da azumi, idan suka zo nan muka yi tafsiri tun da ranar Juma'a, in ranar Juma'a ta yi sai mun ce kada kowa ya tafi gida, su ɗau Ƙur'ani su raba tsakaninsu, sai su ɗauka su raba su yi gungu gungu. In ce kowace a raba, wanda suke izu kaza kowace ta sabi inda za ta shiga, ai halakat. Mu ɗauko Ƙur'ani nan da yawa mu aje, mu ce kowace su je su kwasa, su je su yi duk inda kika ji daidai da ke ki shiga wurin, duk inda kika ji daidai da ke ki shiga wurin. In ce kada fa a kuskura a tafi, a ce an gama. Ban ce dukansu suna zama ba, amma agalabiyarsu za su zauna su ɗauki lokaci mai tsawo su yi ta karatun Ƙur'ani nan, su yi ta maraja. Da azumi na ce masu su tsaya su riƙa zuwa da wuri, sai su zo da wuri, wasu su zo su yi ta karanta Ƙur'anin nan sai da suka sauka suka koma suka dawo, ana karanta suna amsa. Ga masu karanta sun kai su uku ko su huɗu, in wannan ta gaji sai ta ba wannan, in wannan ta gaji sai ta ba wannan, su yi ta yi, su yi ta maimaita. Jama'a, wannan ba shi da daɗi. Ba na wurin fa haka za su zo kafin in fito su fara, kafin in fito su sa littafi suna karantawa, kafin ko yau ɗin nan sun yi haka. Kafin in fito wata za ta zo da wuri, su ma su zo da wuri, a sa littafi wani mun karanta shi da can ba wasu tare, sai ita ta karanta ta maimaita masu, suna zaune kuma tsit suna ta ji, su gama ta su ce Allah saka da alkhairi. Amma mu fa mu ne sarakan uzuri. To saboda haka abun haka yake. To ku duba dai wannan maganan ku gani, kada ka kalli nisan wurin, kada ka kalli abun nan. Ai wasu da yawa suna zuwa daga nesa ne, kuma ni ma na san halin da ake ciki na rayuwa. Yau akwai wahalar rayuwar nan, wanda yake dagewa ya taho daga wani wuri, ya ƙona man shi, ya ƙona kaza ko kuɗin motar shi ko kaza ne, ya tashi ya taho. To shi yasa mu ma in kun zo ko bani da lafiya sai mu yi ƙoƙari a yi, kada a zo ka koma gida ba wannan abun bayan ka bar duk abin da kake ka zo. To wani ma sai ya riƙa tambaya, ko so yake shi ya ji an ce bani nan bani da lafiya, wai malam, wai shi malamin nan bai da baya rashin lafiya ne, ko ba a mai haihuwa, ko baya aure? To ina ruwanka da haihuwar da aka yi man? Haihuwa wannan abin da ya shafe ni ne, abin da ya shafe ni sai ya shafi mutane kuma. Saboda an ma haihuwa sai in ki zuwa karatu, me ya haɗa ka da haihuwar? Mu dai ƙarasa nan wurin. Wa qala ba'd ulama, Man tafarrada bil ilmi, ku ji wannan maganan, ko ma ba za ku dan ku gano idan mutum ma an ƙi zuwa gaba ɗaya, shi ya san yadda zai. Man tafarrada bil ilmi lam tuhishul khalwa. Duk wanda ya kaɗaitu da ilimi, Allah ya hore mai, yana da iliminsa da abin da zai karanta, wai kaɗaici baya bashi, baya damun shi. Zaman shi shi kaɗai, ba kowa, waɗannan littattafan da kake karanta sun ishe ka abokan hira. Shi yasa muka ce kowa ya nemi Rawdatul Uqala. In mata ne, Istamti bi Hayatika, ko ka haɗa duka biyu, Rawdatul Uqala, Istamti bi Hayatika, ka riƙa karanta su ka gani, ka tanaje su ka aje, ka riƙa dubawa. In duk duniyar na aka ƙyale ka, musamman lokacin ka tsufa, sanda ake ganin kaman baka da amfani, ba abin da zai dame ka. Sannan a nan muka karanta cikin Rawdatul Uqala, duk mutumin da Allah ya taimake shi ya ɗauki magana Allah, Alƙur'anin nan, yana yawan karanta shi, yana bin sunnan manzon Allah, yana yawan bibiyarta, yana bin maganganun magabata, duk shekarun da ya yi Allah ba zai rukita mai kwakwalwar shi ya kasa gane inda yake ba. Ba nan muka karanta ba cikin Rawdatul Uqala? To dan me zai dame ka? Ana ganin kaman kai baka san me kake ba, kuma kana ganin su tangaram, suna ganin ka biri, kana ganin su ayaba. To daga nan ya za yi? Wa man tasalla bil kutubi lam tafuthu salwa. Wanda di ya ɗebe kewa da littattafai, ya zamana kana da littattafan da za ka yi ta karantawa, lam tafuthu salwa, ba wata kewa da za ta sulle ma, a ce wani abu ya sulle ma. Wa inna hadhihi alqulub tamullu, ya ce kaga waɗannan zukatan nan sukan ƙosa, kama tamullul abdan, kaman yanda jiki yake ƙosawa, a ce yau ya gotsa ya tsuma. Ay faftagu laha tara'iful hikma, ku nema mata abubuwa na ban sha'awa na hikima, za su sa ba za ku ƙosa ba. Idan kana da littattafan da zaka karanto hikima, kana jin hikimomi, sai dai aje kana dariya wani lokaci, a ganka cikin annashuwa da murmushi. Me ya faru? Ka ce wani abu ka karanta mai ban sha'awa, wani abu ne ka ji daɗi, ka tuno, ka ji maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji wani albishir, ka karanta wata aya, ka ji daɗi. Wal hikmatu muqizatun lil qulubi min sinatil ghafla, ya ce kaga hikima tana faɗakar da zukata daga wato baccin shagala ko gyangyaɗi, sina gyangyaɗi, bacci. Wato idan kana samun hikimomi kana karantawa, yana faɗakar da zuciyarka daga baccin gafala. Wa munqidhatun, yayi wannan ba, lil basairi min sinatil hira, sannan suna tseratar da ƙwaƙwalwa, tunaninka, daga baccin ɗimuwa, ka ɗimauce, ba za ka ɗimauce ba. Wa muhiyya laha bi idhnillah, sannan suna raya waɗannan ƙwaƙwalwan da izinin Allah tabaraka wa ta'ala, suna raya ƙwaƙwalwa min mautil jahala, daga mutuwa irin ta jahilci. Wa mustakhrijatul laha min diqid dalala, suna fitar da ƙwaƙwalwa da basiran mutum daga ƙuncin ɓata. Liman waffaqahu Allah ta'ala, ga wanda Allah ya datar da shi. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wa sallallahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Ya fito ko? An gama? Yau ma ga iya ba za ta tafi ba? Na? Sai gobe ana ruwa ko? Ba tsaya nan ba komi. Allah taimake mu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ya rabbana ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.